Barkanmu da dawowa. Hajiya, za mu so ki kira musamman ga matasa da suke tasowa, kuma musamman ga taron nan da kuka shirya da cibiyar ta shirya ta akan kira ga matasa, musamman 'yan mata, akan tsarin su ko kuma gudunmawar da su ma za su bayar yadda kika faɗa. Wace irin fahimta ya kamata a ce al'umma su yi, musamman matasan mu masu tasowa? Duk da a kafafen yaɗa labarai ana ta jin cewa ana cewa 'yancin mata, muryar mata da kuma irin rawar da ya kamata su taka a sashen siyasa, saɓanin yadda ya kamata a yi tunanin irin gudunmawar da ya kamata su bayar. Wace irin fahimta ya kamata mu yi wa mata masu shiga siyasa da kuma wasu ɓangarorin da ya kamata a ce an mai da hankali da za su iya ba da gudunmawa?
To, alhamdulillah, mun shirya wannan taro da za mu yi yau akan ƙarfafar mata akan wace irin gudunmawa za su bayar akan harkar siyasa. Kuma mun shirya ne tare da wani organization da ake cewa OSEN. So shi abin da muka shirya shine a zo masana da su kansu wanda suke cikin siyasar mata, a zo a tattauna menene matsalolin, yaya za a yi. To amma kamar yadda na fara magana ɗazu, kin tambaya cewa yaya mata za su yi su ba da gudunmawarsu. Kullum sai mun duba mace, balle a ɓangaren ina magana kenan mace musulma, sai ta duba menene matsayinta na farko, menene abin da Allah ya ɗora mata ta fara yi. In ta sauke wannan, sannan kuma duk lokacin da za ta ba da gudunmawarta, idan ma appointing ɗinta aka yi, idan ma takarar za ta yi, idan wani kwamiti ne ko wani wannan aka board aka sa ta aka yi wanda za ta ba da wannan, to ta tuna cewa kullum tana da fuska kala-kala, kuma ta san yadda za ta yi ta kama kanta da yadda za ta yi interacting, afuwa, mu'amala da wanda suke cikin kwamiti ɗin da wanda take aiki da su.
Mu'amala da
Ta san in ta san wannan, to lokacin da za a yi, za ta yi ba da gudunmawarta, gudunmawar za a kalla ba ita macen ba.
Kuma a ɗaya wannan na ɗaya daga cikin ƙalubalen da mata suka yi fuskanta, sai su ce ba a kallon gudunmawar da za su bayar, kullum su ake kallo a matsayin su da aikin. A dubi aikin su ba su ba.
Yawwa.
Me za ki?
Abin da ni ma nake faɗa kenan, a dubi aikinsu ba su ba, amma su sai sun fara, su ne za su fara, ba kansu za su nuna ba, aikinsu za su nuna. Idan kika san yadda za ki mu'amala da wanda kike aiki da su, kika san yadda za ki presenting kanki, ki nuna kanki, to ba za a kalle ki ba, aikinki za a kalla. Mu mata muna da gudunmawa da za mu bayar da yawa, da yawa, masu ɗimbin yawa. To amma ta yaya za mu ba da gudunmawa? Saboda haka ni kullum kallo nake ƙalubalen a wajenmu ne mata, ba a wajen wanda muke aiki da su ba. Sai kin nuna za ki iya, kuma za ki iya a yanda ya kamata. Sannan babu wanda zai kalle ki, aikinki zai kalla. Saboda haka 'yan uwana mata, mu yi ƙoƙari ya zamana mu aikin namu muka nuna ba kanmu ba. Na tabbata 'yan uwana mata kun gane me nake nufi. Ba abu ne da za a zo idan za a je taro, ba taro ne na kwalliya ba, ba taro ne na wani irin kaya kika sa da sauransu ba. A'a, taro ne na wace gudunmuwa za a bayar don a taimakawa ci gaban al'umma, ci gaban ƙasa.
Na'am, aikinki da ƙwarewarki shine zai fitar da ki a kunya.
Yawwa, yawwa.
To alhamdulillah. Hajiya, waɗannan ban da wannan, ta yaya matan Arewa ko kuma me kike hangen matan Arewa ko wane matsayi kike ganin za su iya kaiwa nan gaba in kika duba matsayin da suke a yanzu, in aka haɗa su da sauran takwarorinsu da mata a sauran ƙasashe na duniya? Wane mataki kike ganin matan Arewa za su iya kai nan gaba? Ko a ɓangaren siyasa ko tattalin arziki ko kasuwanci ko waɗannan?
A kowanne suna da gudunmuwa mai yawa da za su bayar. Kamar yadda na faɗa, kullum can sama muke kallo, amma mu fara daga ƙasa, mu fara daga cikin gidajenmu, mu fara daga cikin unguwoyinmu. Idan muka gyara wannan, to Potential ɗin namu zai ƙara fitowa. 'Ya'yanmu da ƙannenmu da jikokinmu mata su ma za mu sa su akan hanya, amma akan hanya ta daidai yadda za su ba da gudunmawa. Idan aka zo shi kansa ana ta maganar harkar siyasa, idan mun gyara mun tun daga cikin gida har zuwa unguwa da sauransu, ita kanta siyasar za ta gyaru kuma za mu samu matsayi a ciki, ba matsayi mara kyau ba. Za mu samu matsayi yadda 'yan uwanmu maza da ake damawa tare da su za su san cewa eh, muna da gudunmawa da za mu bayar, kuma gudunmawa da za mu bayar za ta ƙari al'umma. Amma a nan ina kiran 'yan uwanmu maza, su ma suna da tasu rawar da za su taka. Suna da tasu rawar da za su taka. Kamata ya yi duk lokacin da wata mace ta fito ta ce ko za ta tsaya a takara, ko kuma akwai wani gudunmawa da za ta bayar, ko kuma aka fito da ita. Ina roƙon 'yan uwanmu maza don Allah su kalli menene zai zama ya taimaka wa al'umma, ya zama ya amfani al'umma, ba su kalli a'a ai wannan mace ba ce, ba su kalli a'a ai wannan daga wannan ɓangaren take ba. Ko ita kanta harkar siyasar ai kallo muke yi waye zai zama zai taimaka wa al'umma, ba waye a nan waye a can ba.
Alhamdulillah. To Hajiya, alhamdulillah, muna kina ɗaya daga cikin matan da muke alfahari da su, kuma na san ina ɗaya daga cikin ɗalibai ke a lokacin da muke nan sashen koyar da kimiyyar siyasa. Ke malama ce kuma professor, kusa zan ce buri ne ko kuma wani mataki ne da mata da yawa suke hangen su zama. Shin kina da burin da ke son ki cimma nan gaba bayan waɗannan da Allah ya nufe ki da samu?
To alhamdulillah, shi mai rai kullum ba za a ce ba shi da wani buri ba. Amma gaskiya a yanzu babban burina shine dai wannan nazarin. Babban burina bayan cewa mutum ya sadu da Allah cikin rahamarsa, to kaga kuma iyalinka ka kun rabu, kowa ya samu matsayinsa da ya wannan. To a cikin dai harkar aiki shine na ci gaba da nazari, na ci gaba da nazari, na ci gaba da nazari, saboda nazarin shine zai taimaka. So da yawa mutane za su ce wai wannan research ɗin da kuke yi meye amfaninsa, ko wannan tare-taren da kuke yi meye amfaninsa. To gaskiya yana da amfani. So da yawa har na jikinka ma za su ce ai ba shi da amfani, amma yana da amfani. Amfanin shine sai an yi nazarin ake fito da ƙudurarruka, sai an yi nazarin ake ganin ma meye. So da yawa za a kalla a ce ai kaza ne da kaza. Nazarin nan shine zai dubo wani abin ma ba shi ake zaton shine yake jawo wani matsala a cikin al'umma ba, amma wani matsala a cikin al'ummar ba a sani ba, amma sai an yi nazari za a gane. Saboda haka nazari yana da mahimmanci sosai. Ya kamata 'yan uwa su gane. Za a ga watakila a ga kawai kullum ana ta yi, ana ta yi, amma kuma rayuwa bata canza ba. A hankali dama ɓaci lokaci ɗaya ake yin shi, amma gyara sannan kuma nazarin sai a shekaru ana yi, amma ɗan abin da zai fito daga ciki sai ya zama ya gyara al'umma, ya yi tasiri.
Lokaci da ake kuma zai yi tasiri har abada.
Saboda haka gaskiya shine babban burina, ci gaba da yin nazari sai kuma koyarwa. Shi malami kullum ƙoƙari yake yi duk abin da ya koya ya koya wa ɗalibai. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi, alhamdulillah. To Hajiya, daga ƙarshe wace ce tauraruwar ki?
To, tauraro na dai shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To tauraron ki. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. To mun gode Professor Aisha Ismail, tauraruwar mu kuma abar koyi ga mata da 'yan mata a ko'ina a faɗin duniya. Za mu dawo bayan takaitaccen hutu, inda za mu dawo da sashenmu na madubi, inda za mu ji sirrin ko kuma abubuwan da ya kamata a duba wajen zaɓen tauraruwa ko kuma abar koyi ta gari a kan tsarinmu na Free Basics. Kowane mako a cikin sashenmu na madubi za mu yi duba ne ga rayuwar 'yan mata daga fannoni daban-daban na duniya, inda za mu ga abubuwan da za mu iya koya daga gare su. A yau za mu ji abubuwan da ya kamata a duba yayin da mutum yake zaɓen abin koyi ko kuma in ce abar koyi. Abin koyi ko abar koyi mutum ne da ke ba da shawara ko kuma ɗora mutum da bai kai shi sani ba akan hanya.
Wannan zai iya kasancewa wanda ya girme ki ko kuma wacce ta girme ki a shekaru, amma za ta iya baki shawara, ko kuma za ta iya kasancewa daidai da shekarunki amma za ta baki shawarar da kike buƙata, musamman a fannin da kike neman sani. Abu na farko a zaɓen wacce kike son ki koyi da ita, sai kin fara sanin a wane fanni kike buƙatar shawara ko kuma tallafi. Sai ki samu wacce ta dace da shawarar nan ko kuma tallafin da kike buƙata. Ki tuna dole ta kasance wacce kika amince da ita kuma take da masaniya ko kuma ilimi a fannin da kike neman shawara ko tallafi. Ki kuma zama mai karɓan gyara ko kuma shawarar da aka baki. Domin ƙarin bayani akan abubuwan da ya kamata ki yi la'akari da shi wajen zaɓar tauraruwarki ko abar koyi, take akan wayar hannunki je ki Free Basics. Free Basics na baki damar shiga shafuka kamar su Girl Effect, Jobberman, Baby Center da sauran shafuka masu amfani akan wayar hannunki ba tare da an caje ki komai ba. Danna *141# ki zaɓi 4 don shiga shafin Free Basics. Za ki iya samun Free Basics akan kowane layin Airtel. To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen shirin Tauraruwa na wannan makon, inda muka tattauna da Professor Aisha Ismail, da fatan za mu amfana da abubuwan da muka ji daga gare ta. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku ga tauraro da za mu sake gayyato muku cikin shirin. Kada ku manta za ku danna *141# ku zaɓi 4 akan wayar ku ta hannu mai ɗauke da layin Airtel, inda za ku shiga Free Basic don samun bayanai masu muhimmanci. Mun gode. Barkamu da dawowa. To Hajiya, mu shigo batun aiki gadan-gadan. Kin yi shugabar sashen koyar da kimiyyar siyasa ta Jami'ar Bayero ta Kano. Kuma yanzu ke ce shugabar Center for Gender Studies, kusan in ce sashe ne ko kuma ɓangare ne na koyar da abubuwa da suka danganci jinsi ko kuma mata da al'amuran
Al'amuran jinsi, nazari kan al'amuran jinsi.
To masha Allah. To waɗanne ƙalubale ko kuma me aiki ya ƙunsa, kuma ta yaya aikin yake amfanin al'umma?
To alhamdulillah, shi wannan sashe da aka kafa kusan mun fara aiki ne a cikin shekarar nan. Kuma kamar yadda na ce miki, sashe ne na nazarin al'amuran jinsi. Saboda haka muna ƙoƙarin yadda mai nazari, sannan wani sa'in mai koyarwa ko horarwa, ko kuma mai haɗa kai da al'umma mu ga yadda za mu wayar da kai da sauransu. Wannan duk su ne abubuwan da muke yi a cikin wannan cibiya tamu. Nazarin yana da ƙarfi. Gyara ɗaya kawai so nake kawai na sanar da masu kallo cewa shi jinsi kusan mafiya da yawan mutane sun ɗauka kawai harkar mata ce. Amma gaskiya jinsi ba harkar mata ba ne. Harka ne da ya shafi dangantaka da zamantakewa ta jinsi gaba ɗaya. Jinsi mace ce, namiji ne, a'a, yara ne, matasa ne da sauransu.
Ko maza.
Saboda haka mafi yawanci ana kallon wannan cibiyar kawai cibiya ce ta mata. To amma fafutukar neman 'yancin mata.
Ta mata ko kuma masu fafutukan 'yancin mata na
To shi duk abin da za ka yi sai ka kalli a ina kake. Kamar ina nufin in ce menene context ɗinka. So ta wannan cibiyar, ganin cewa a cikin Jami'ar Bayero take, kuma sannan a cikin Kano, a cikin Northern Nigeria, to dole sai ta kalli wane dangantaka ce da ko tsakanin jinsi a cikin wannan al'ummar da take ciki.
al'ummar da take ciki
Sannan kuma menene suke faruwa tsakanin dangantakar jinsi a cikin wannan al'umma. Kamar lokacin da muka yi taro na shirya menene wannan cibiyar za ta yi, mafi yawancin masana da suka zo sun yi maganar mu koma baya mu yi nazari a cikin gidajen mutane. Saboda duk abin da za a yi ai daga nan aka fara.
ake faruwa.
Menene zamantakewa tsakanin miji da mata? Menene zamantakewa tsakanin mata Uwa da 'ya'yanta, uba da yaran a cikin unguwa, yaya menene zamantakewa a cikin unguwa? Saboda duk abin da ake dai daga nan aka fara.
Aka fara. To sai an yi nazari, an koma tushen
Sai an koma an yi nazari, saboda sau da yawa yanzu za a tashi a ce ana yawan shaye-shayen magunguna marasa amfani. Kuma kamar yanzu abin mamaki, gari kamar Kano a ce shine ya fi alƙaluma sun nuna cewa gari kamar Kano shine ya fi yawan matasa masu shaye-shaye. To ai to sai ka tambaya me yake haifarwa.
me yake haifar da haka. Ƙwarai.
To jinsin wannan cibiyar tamu yana ɗaya daga cikin abubuwan da za ta yi, za ta shiga cikin gida, ta shiga cikin unguwa, ta yi nazari. Me ke faruwa? Me ya jawo? Kullum za a yi ta duba a ce a'a ba sa aiki ne, a'a zaman banza ne, a'a wane ne. Wataƙila dalilan ma suna cikin gida. Wace irin tarbiyya aka bayar da ake ƙoƙarin waƴannan.
A gyara, a ɗora al'umma a kai.
Sannan ana maganar damawa a cikin siyasa, mata da maza. Ana maganar a samu murya, a samu magana, mata su yi magana ko kuma matasa su yi magana da sauransu a cikin siyasa. To sai shi kansa shi ma wannan sai mun kalli
Tushen.
tushen da al'ummanmu da kuma a ina muke da kuma ya zamuyi. Ba kawai za ka kalli duk abin da ake a duniya ka ce kai ma haka za ka yi ba.
Na'am.
Dole sai ka auna shi daidai da al'amarinka yanda zai tashi daidai.
Daidai da al'ummar mu.
In ka ɗauka sai ka ɗauka ka ga wanne ne zai tashi daidai da naka yanda ba zai zama ka yi abin da ba daidai ba.
Ƙwarai kuwa. Wannan ya kawo ne ga kiran da ake ta yanda kika faɗa cewa a ba mata dama, a ba su murya su fito su yi magana musamman ta ɓangaren siyasa a dama da su. Shin wane irin dama ko kuma wace irin murya mata suke buƙata, kuma wane irin rawa ko kuma wace irin dama ya kamata a ce an yi da su cikin siyasa, kuma ta yaya za su ba da tasu gudunmawa cikin harkar siyasa?
Wato ni a tunanina gaskiya mata suna da hanyoyi da yawa da muryarsu za ta fito da kuma za su ba da gudunmawa a cikin siyasa. To amma abu ɗaya shine sai aka ɗauka kawai a fito a yi zaɓe, a fito a nemi kujera, a fito a yi kamfen shi kaɗai ne harkar siyasa.
A yi takara shi ne harkar siyasa.
A yi takara, a fito a yi kamfen shine siyasa. Wannan magana da muke da ke idan magana ce ta siyasa, idan magana ce ta yadda za a yi a gyara al'amuran rayuwar mu, harkar siyasa ce. Murya muke bayarwa. Ma muna ba da namu ra'ayin akan harkar siyasa. Idan rubutu na zauna na yi nazari akan rayuwarmu da kuma abin da ya shafi mata da yadda ya kamata a taimaka musu, na ba da tawa gudunmawar akan harkar siyasa. Idan yanzu mace a cikin ɗakinta a cikin ƙauye ta kafa hoto, ko kuma yanzu da kika shigo nan akwai inda muka kafa wata magana da muke cewa idan aka mai da hankali akan yarinya mace to za a samu gyara a cikin al'umma. Idan wata ta kafa a nan gurin, murya ta bayar akan harkar siyasa saboda ta nuna cewa ita ma wannan abin shine muhimmanci a gurinta. Idan yanzu a gidan biki muka zauna muna hira, ana ba da wannan, ana zancen siyasa, aka ce a'a amma gwamnati ya kamata ta yi kaza, gwamnati ya, saboda a gidan biki da wance da wance da wance ne, akwai waɗanda suke da kunnuwa da za su ba da tasu gudunmawar.
Suna nan. Ƙwarai kuwa.
To kullum sannan kuma mafi mahimmanci shine gudunmowa da za a bayar, al'umma za su bayar, ko mace ko namiji ko matasa ko manya, wanda za su bayar yanda za a samu ƙudurarruka a cikin al'umma. Wannan shi ma harkar siyasa ce, amma ba a kallonta, ba a bata muhimmanci akan cewa ana damawa da kai a cikin siyasa. Wanda kuma idan ka ba da gudunmawa akan harkar ƙuduri, ai kuma shine babba, saboda shine zai yi, za a shigar da shi kuma shine mutane za su ji.
Ƙwarai kuwa. Za a shigar da shi, shi ne zai shafi al'umma.
Tunda in an yi yau policy akan kaza, an yi policy akan kaza, kuma mata sun ba da gudunmawarsu a kai, to ai a nan kam sun ba da gudunmawa.
Gudunmawa ƙwarai.
So kullum kallo ake takara da zaɓe da campaign, shi kawai ake kallo, ba a kallon sauran nau'ikan ɓangarorin bayar da gudunmawa a harkar siyasa, wanda su ma kuma suna da muhimmanci.
Ƙwarai kuwa ake. Da kuma ɓangarorin da za su shafi rayuwa.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, kada ku manta muna tattaunawa da Professor Abdul Ismail da ke Jami'ar Bayero, sashen koyar da kimiyyar siyasa. Za mu sake tafiya hutun ɗan takaitaccen lokaci, muka dawo za mu ɗora inda za mu je wace irin fahimta ya kamata a yi wa siyasar mata da kuma nazarin jinsi a tsakanin al'umma ko kuma a cikin al'ummar mu. Kasance da mu. Sunlight ne suka ɗauki nauyin wannan shirin da zai zo muku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon. Inda a yau za mu sada ku da tauraruwar mu ta wannan makon, malama ce ko kuma ce babbar malama ce a sashen koyar da kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero, Professor Aisha Abdul Ismail. Ku kasance da mu inda za ku ji yadda hirar za ta kasance da ita. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hajiya, muna miki barka da zuwa cikin zauren mu na Tauraruwa.
Barka ka dai, na yi wa masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Muna son masu kallon mu su san ki, cikakken sunanki da kuma tarihin ki don su san daga ina tauraruwar mu ta fito.
A'udhu billahi samiyal alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Aisha Abdu Ismail, amma watakila waɗanda muka yi makaranta da su sun fi sani na da Aisha Abdu Tofa. Wanda na yi makaranta ta primary, na fara a Magwan, sannan na zo na ƙarasa a Shekara. Daga nan kuma na tafi secondary ta St. Louis Secondary School. Daga nan sai na tafi Maiduguri, University of Maiduguri. Na yi first year a can, sai na dawo saboda kuma za a yi aure. Saboda haka sai na dawo Kano, na shiga BUK, na yi a Jami'ar Bayero University, na yi fara karatu tun daga shekara ta 1985.
Me kika karanta a Maiduguri kuma shi kika ci gaba da karantawa a nan?
A Maiduguri ai matakin farko ne wanda ake farawa. To kuma sai na dawo BUK na Jami'ar Bayero, sai na sake ci gaba daga nan. Tun daga nan na fara karatun kimiyyar siyasa, kuma na yi digiri na farko, na yi na biyu da na uku duk a wannan ɓangaren.
To Hajiya, a yayin da ake tasowa a irin zamantakewar cikin al'umma da kuma irin tarbiyyar da aka samu wajen iyaye, wane irin tarbiyya aka samu kuma wane yanayi aka taso har ya shirya kika zama abin da kika zama a yanzu?
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa iyaye sai Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ji kansu da rahama.
Amin.
Tunda iya tarbiyya da duk wanda iyaye ya kamata su ba wa yara su sauke amanar da Allah ya ba su, alhamdulillah an yi mana. Kuma karatu, an taimaka mana wajen mu samu karatu, shi ma sai dai mu ce Allah ya musu rahama, Allah ya ƙara musu, Allah ya ji kansu da rahama.
Amin.
Saboda kullum mahaifinmu yakan ce shi ba abin da zai bar mana sai dai ensuring mun yi ilimi. Saboda ilimi a yanda yake cewa shine babu wanda zai raba ka da shi sai mutuwa. Saboda haka shi kullum abin da yake ƙoƙari shine mu tsaya mu samu ilimi, kuma alhamdulillah mun samu.
To Hajiya, an yi karatu in ce daga matakin primary, secondary har zuwa a yanzu da kike yi professor a sashen kimiyyar siyasa, kuma ke ce shugabar sashen Gender Studies, ko in ce Center for Gender Studies na nan BUK. Waɗanne ƙalubale kika fuskanta daga lokacin da kike karatu da neman ilimi kafin kika yi yanzu?
To alhamdulillah, mutum ba zai ce babu ƙalubale ba, tunda in dai da rayuwa akwai ƙalubale.
Ƙwarai.
Kuma na yi Karatu na primary, na je secondary, na kuma zo na dawo Jami'ar Bayero. To ƙalubale na farko shine kin ga na rasa shekara ɗaya da na yi a can Maiduguri.
Da kika dawo nan Kano.
Na dawo wannan. To amma dai koyaushe sai ka duba abubuwan da suke gabanka ka ga wanne ne yafi muhimmanci.
Ƙwarai.
To wannan ya sa wani sa'in nakan kalle shi ba ƙalubale ba ne. To amma dai tunda an yi maganar hakan, sannan kuma a duk lokacin da muke karatu, an riga an yi aure da kuma yara. Saboda haka dole sai an kalli abun. Ana karatu za a fito lectures 8 to 10, amma sai an kula da yara, sai kuma an gaya za a yi ba za su shiga cikin wahala ba. A lokacin da za a fito a bar su, sai an kula da gida yaya yake, ba an yi abinci, an gyara gida da sauransu. So dai yanayin da muka samu kanmu kenan, Alhamdulillah, kuma amma bai shafi karatun ba. So bayan wannan kuma wani sa'in 'yan uwanmu za mu ga wanda suke boarding a makaranta a cikin jami'a, su za su yi karatu, su yi discussion da sauransu.
Eh, abokanan karatun ki lokacin nan kenan.
Mu abokanan karatu, eh. Amma mu kuwa Allah Allah kake a gama lectures, kai sauri ka tafi gida saboda ka je ka kula da yara, ka kula da wannan. Sannan kuma wani sa'in abu ɗaya da zan iya tuna shi ne idan an yi fixing lectures wanda baya cikin timetable, to ka shiga cikin yaya za ka yi, ya za ka yi da sauransu, ka shiga da cikin tsarinka.
Eh, ka shigar da shi cikin tsarin.
To waɗannan dai ina ga suna ɗaya daga cikin ƙalubalen da aka samu. Sai kuma ina ganin su ke nan ƙalubalen da aka samu.
To wane irin goyon baya kika samu wajen mai gidanki don samu damar karatuttukan nan da kika yi da kuma tallafa miki daga cikin musamman irin ƙalubalen da kika fi fuskanta na kula da iyali da kuma haɗa tafiyar da neman ilimin ki?
Alhamdulillah, an samu goyon baya wajen maigida wajen taimakawa, tunda tun farko ma goyon baya na farko shine in bai yarda ba bazan iya yin in ci gaba ba. An yi aure ana first degree, to da yawa kin sani wani sa'in ma za a yi yarjejeniyar da iyaye kuma sannan a ce eh za a ci gaba, amma kuma a hana ci gaban ko kuma a san yadda za a yi karatun ya lalace.
Eh, ƙwarai. Ci gaba.
To alhamdulillah ban samu wannan ba. Yanda aka yi yarjejeniya da iyaye za a ci gaba da karatu, an ci gaba da karatu. Kuma in da ma yarjejeniyar tunda akan ta first degree ce. To amma kuma an samu goyon baya tunda an bari an yi second degree, an bari an yi third degree na PhD kenan.
Ƙwarai. Ƙwarai.
So wannan alhamdulillah, sai dai shi ma a mishi addu'a Allah ya saka mishi da alheri.
Amin ya rabbi, alhamdulillah.
Yauwa, yauwa, alhamdulillah.
So masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa inda muke tattaunawa da Professor Abdul Ismail, babbar malama a sashen koyar da kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero ta Kano. Ku kasance da mu bayan wannan hutun inda za mu ci gaba da tattaunawar mu da ita.